Ta ɗan ji dama-dama a jikinta, tana cikin magewar tana tunanin fita, shi kuma ya turo ƙofar banɗakin. Da sauri ta juya masa baya, don haka shi ma sai ya fita, dama ya ji shirin ya yi yawa ne shi yasa ya leƙo. Bayan kimanin minti 5 da ja mata ƙofar sannan ta fito daga cikin banɗakin cikin sanda. Ɗakin cikin sanda. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Ganin har zuwa wannan lokacin yana kallonta ne bai kuma janye idanunsa ba, ya sanya ta ta kuma cewa dama zan je in shirya ne a can ɗakina. Ganin yadda take magana kaɗe da kame-kame da kuma 'yan soshe-soshe ya sanya abin ya ɗan bashi dariya, amma kuma bai yi dariyar ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 74. Kauce mata Aliyu yayi, ita kuma ta raba shi ta wuce. Gaba ɗaya ji take Aliyun ya canja mata sosai tamkar ba shi ba. Duk ya yi mata girma a idanunta, ya zamar mata tamkar baƙo. Ko kallonsa ba ta sanyi, ya Allah, ta faɗa a daidai lokacin da take shiga ɗakinta. Wata irin iskar ‘yanci ta ji ta shaƙa, hijab ɗin da yake jikinta ta fara zarewa sannan ta koma gefen gado ta zauna. Sosai ta daidaita natsuwarta sannan ta nufi banɗaki. Bayan ta fito daga cikin banɗaki, magungunan da Gwaggo Maryam ta kawo mata ta dusa, wanda ta ce mata ta riƙa shan su kullum sau uku. Da yawan magungunan ma ta riga ta ne ta shanye su, saura masu gari da kuma tsimi wanda yake cikin jarkoki. Ta mulke jikinta da turarurruka masu taushin ƙamshi kafin ta ɗauko kayan bacci milik kalo ta sanya a jikinta, riga da wando. Wandon ne kawai yake da tsayi, rigar kuma tana da guntun hannu. Dalili kenan da ya sanya ta ta sanya ƙaramin hijabi a kai. Sannan ta ɗauki lallausan bargonta ta rungume. Tsoro ta yi tamkar Bello Mina yana sauraron kiɗa. Bayan ta dawo daga ɗan dogon nazarin da ta yi ne, sai ta hau tofa addu'o'i a cikin ɗakin nata. Sai da ta tofe ɗakin nata da addu'a ga baki ɗaya, sannan ta fito haɗe da kulle ɗakin. Gabanta na matuƙar faɗuwa ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Bayan kusan kimanin minti 1 da ƙwanƙwasa ƙofar tata, sannan ya taso ya buɗe mata ƙofar. Tamkar munafuka haka ta wuce cikin ɗakin zumi-zumi, sosai ƙanshin turarurrukan da take amfani da shi yake kashe masa jiki. Kawai dai Aliyun ya iya basarwa ne, wannan dalilin ne yasa ba ta iya gane halin da yake ciki. Yana tsaye a tsakar ɗakin har ya rufe ƙofar ɗakin ya dawo. Kan sofa ya koma ya zauna ya ci gaba da daddana laptop ɗinsa. Ba za ki zauna ba ne? Ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba. Kamar jira take ta shiga warware bargon da yake hannunta tare da shimfiɗa shi a ƙasa, sannan ta ɗauko fulo guda ɗaya ta ajiye. Duk abin da Bilkisu take yi, Aliyu yana kallon ta ta wutsiyar idanunsa. Tana ƙoƙarin kwanciya ne ya ce karki kuskure ki gwada haka a nan ɗakin. Dakatawa ta yi daga ƙoƙarin kwanciyar da take yi. Kallon da yake mata ne sanya ta saurin haihuwa gadon a ɗosane. Sam ga baki ɗaya bacci ya ƙi zo mata har zuwa lokacin da Aliyu ya miƙe zuwa toilet. Ya fito haɗe da sake kabarar sallah. Ga dukkanin alama shafa'i da wuturi zai yi. Har Aliyu ya gama komai akan idanunta, domin tunda ta kwanta ba ta ko motsi barantana ta yi tari. Ya gama shirin baccinsa tana kallon shi. Wutar ɗakin ya kashe haɗe da tunkarar gadon, yayin da gabanta ya tsananta faɗuwa. Da kansa ya matsar da ita zuwa ƙarshen gadon kafin ya tofa musu addu'ar bacci ga baki ɗayansu. Abin da bata taɓa tunani a kusan nan ba shine ya tabbata, domin kuwa hannun Aliyu ne ta ji ya sauka a jikinta. Shi da kansa ya ji yadda ƙirjinta yake lugudan bugawa. Wannan ne ya tabbatar masa da zargin da yake na cewa tunda ta kwanta ba bacci take yi ba. Jin yana ƙoƙarin ya zare mata riga ne, ya sanya ta te saurin ƙanƙame jikinta haɗe da miƙewa zaune. Shi da kansa ya mayar da ita ya sake kwantar da ita. Duk yanda ya so ya cire rigar tata cikin sauƙi hakan bai samu ba, domin kuwa sai da ta kai ga ya bincike rigar tata har sai da hannunta ya tsinke. Tun daga lokacin da rigar ta fita daga jikinta Bilkisu ta rikice, haƙuri kawai take bashi, shi ko sauraron ta bai ba. Abin da ya sanya a ransa kawai ke ƙoƙarin aiwatarwa, so yake tabbatar da zargin da ake yi mata. Aliyu ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya kasance shi ne zai raba wannan gardamar. Ganin cewa Aliyu baya jin dukkanin magiyar da take masa, hakan ne ya sanya ta ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta da ƙarfin tsiya daga hannunsa. Abin da ya baiwa Aliyun dariya, domin ko irin ta ko guda biyu ya riƙe ba za su iya ƙwacewa ba. Ba ƙaramar azaba ta sha a wannan ranar ba, hakan ne matuƙar bata mamaki take mamakin matan da suke iya bayar da kansu a waje.
ba tare da hanyar aure ba. A ce su sha dukkanin irin wannan azabar ba ta sanadiyar aure ba, to ko menene daɗin daren farko da ake faɗa oho? Ita dai kan bata ga daɗin ba in banda tsantsar azaba da ta sha. Lamo Aliyu yayi akan gadon, ko da ma can shi a jikinsa bai yarda cewa Bilkisu ta bayar da kanta a waje ba, amma yanzu ne ya ƙara gaskata wa kanshi abin da yake zargi. Tun yana jin shekar sautin kukanta har ya ji ta yi shiru, alamun da ya tabbatar masa da cewa bacci ya ɗauke ta. Jikinsa ya fara gyarawa kafin ya haɗa ruwan zafi. Cikin bacci ta ji alamun kamar an yi sama da ita. Don haka kuwa a tsorace ta fara laliban inda za ta riƙe. Can ko ta yi sa'a ta cafko wuyan Aliyu ta riƙe shi gam. Gurin magewayar babu wadataccen haske sosai, sannan ya dire ta tare da faɗin, "Zaki iya yin wanka?" Jikinta rawa yake yi, sannan kuma ga bacci da yake damunta, har sai da ta dafa bango sannan ta iya tsayawa. Amma kuma duk da haka ta ce masa eh, ƙofar ya ja mata, sannan ita kuma ta ƙara kunna hasken da yake ɗakin. "Kai azaba," cewar Bilkisu a lokacin da ta shiga ruwan zafi. Tun tana shiga ta fita a sukwane har ta fara shiga ta zauna. Sosai ta gasa jikinta sannan ta yi wankan tsarki.
Sannadin ƙauna banda na binki zuciya ke kaɗai take ƙauna.
Ta ɗan ji dama-dama a jikinta, tana cikin magewar tana tunanin fita, shi kuma ya turo ƙofar banɗakin. Da sauri ta juya masa baya, don haka shi ma sai ya fita, dama ya ji shirin ya yi yawa ne shi yasa ya leƙo. Bayan kimanin minti 5 da ja mata ƙofar sannan ta fito daga cikin banɗakin cikin sanda. Farin ciki ta yi matuƙa sosai ganin cewa ɗakin babu haske. Daidai lokacin da ta zo tsakiyar ɗakin shi kuma ya miƙe haɗe da buɗe firij, ya ɗauko wasu ƙwayoyin magani haɗe da miƙa mata tare da bata goran ruwa. Cikin matsanancin hakin ta karɓi magungunan haɗe da watsa a bakinta ta bi bayansu da ruwa. Shi ne ya karɓi goran ruwan ya ajiye. Kamar mai kiwon magana ya ce mata, "Wuce ki kwanta." Nan da nan ta wuce sumi-sumi haɗe da kwantawa akan gadon. Daga ita sai tawul ɗin da yake jikinta ta kwanta. Sai da ya tofe su da addu'a sannan ya ja bargo ya rufe musu rabin jikinsu. Bilkisu dai ko motsi cikakke ba ta sanyi, yanda jikinta yake taɓa jikinsa komin ƙanƙantar motsin da ta yi. Matuƙar mamaki Bilkisu take yi wai ita da Aliyu a gado ɗaya. A da can wannan ranar bata taɓa zo mata koda a cikin tunaninta ba. Yanda Aliyu ya murje idanunsa abin yana matuƙar bata mamaki, bata taɓa zaton haka ko tunaninta hakan zai kasance mata a kusa ba. Kuma yanda take tunanin abin ba haka ne al'amarin ya kasance mata ba. Yanda take jin alamun saukar numfashinsa hakan ne ya tabbatar mata da cewa bacci yake yi. Cikin sanda ta lalabi kayanta, domin ba za ta iya yin bacci daga ita sai tawul a jikinta ba. Haka ta gaji da lalube bata ji kayan nata ba, kuma haka ta haƙura. Bacci bai ɗauke ta ba sai kusan kimanin ƙarfe 3:30 na dare. Shi kuwa a wannan lokacin Aliyu baccinsa yake yi sosai. Ita kuwa ɓangaren Samira asubar fara ta farka daga baccin da take yi. Dama da ƙyar ta samu baccin ya ɗauke ta. Tunda ta farka da asubar ma baccin ma bata koma ba. Dalili kenan da ya sanya ta ta shiga kicin. Amma har kusan kimanin ƙarfe 8 babu Aliyu barantana Bilkisu. Dalili kenan da ya sanya abin ya ƙara ɓata mata rai. Ta ce namiji munafiki ne wallahi. Ba kunya Aliyu ya kwana da yarinyar nan, ita kuma ta yi mukus ko ɗan kukan rashin sabon nan babu. Alamun ta saba kenan, Allah ya isa wallahi. Haka ta ta surutai ita kaɗai sai ka ce mahaukaciya. Yi take tana ƙarawa tana kuma ƙarawa kanta damuwa, yayin da take ta huce haushinta akan Afnan. Saboda motsi kaɗan sai ta warware hannunta ta jibga mata. Aliyu kuwa makara ya sallar asuba, wannan dalili ne ya sanya shi bai fita ba, sai da ya sallar asuba sannan ya tashi Bilkisu, wadda dama bata jima da fara baccin ba. Duk yadda ta so ta tashi amma abin ya gagara, saboda yadda bacci ya ci ƙarfinta. Wannan dalilin ne ya sanya Aliyu ya rabu da ita shi ma ya ci gaba da baccinsa. 8 saura Bilkisu ta farka cikin dabara ta zara jikinta, bai buɗe idanunsa ba amma ya motsa. A hankali ta sulale ta sauko daga bisa gadon, sai a lokacin ta ga kayanta ya sha a tsakar ɗaki, ta sunkuya tana tsitsince kayan nata haɗe da kallon Aliyu. Ganin cewa har zuwa wannan lokaci Aliyun bai farka ba, ya sanya ta buɗe ƙofar a hankali, a wannan lokacin kayanta rungume a hannunta a jikin ƙirjinta. Har zuwa wannan lokaci tawul ɗin ne a jikinta. Ganin cewa ta samu nasarar fitowa daga cikin ɗakin ne, ya sanya ta ta fara ɗaga ƙafa haɗe da sassarfa, wadda take yin ta don dole, saboda yadda jikinta yake yi mata ciwo. Daidai lokacin da za ta shiga ɗakin ne ta juyo, Samira ce tsaye riƙe da ƙugu tana kallonta. Juyawa ta yi zuwa cikin ɗakin nata ba tare da ta tankawa Samira ba. Tana ƙoƙarin sanya hijab ɗinta ne domin yin sallar asuba ta ji an buga mata ƙofa. Sai da ta gyara zaman hijab ɗin a jikinta sannan ta nufi ƙofar tana buɗewa. Ganin Samira a tsaye sanya ta tace mata, "Ina kwana?" To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.